الله الرحمن الرحيم. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ إذن بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Alhamis. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Sheikh Malam Yusuf, wanda yake cikin garin Hayin Banki a wannan jiha ta Kaduna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ci gaba da gaya ma kafirai da Yahudu da Nasara, yawma izin yawaddu alladhina kafaru, yawma izin yawaddu alladhina kafaru, alladhina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah, wa asaw rasula. Kaga saboda girmama sayyidina Rasulullahi, saboda girmama manzon Allah, Allah bai ce suka saba masa ba, sai ya ce wa asaw rasula, suka saba ma manzon Allah, ai suka kima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Yawma izin, wannan rana, Allah ce allazina kafaru, wa'inda suka kafirce, yawaddu, suna guri, law tasawwa bil ard, da a ce za a daidaita su da ƙasa. Ka san ran tashi alƙiyama Allah zai ma dabbobi hukunci. Allah zai ma dabbobi hukunci. Tunkuyi a saniya wanda ta tunkuyi ɗaya, Allah zai ce a ranar ta rama, ko da ba ta da ƙaho, Allah a ranar zai sa mata ƙaho ta rama tunkuyin da aka mata. Duk dabban da ta zalunci wata, a ranar alƙiyama sai Allah ya ce wannan dabban ta rama wannan zalunci da wannan dabban ta mata. Allah ba zai ƙyale ba. Kaji ba? Saboda adalci irin na Allah, daidai da dabba bai yadda wata ta zalunci wata ba. Duk dabban da ta zalunci wata, ranar ta alƙiyama Allah zai sa wannan dabban, idan ba ta da ƙarfi a duniya, to ranar alƙiyama Allah zai ba ta ƙarfi. Allah zai sa ta rama wannan tunkuyin da aka mata, ko taka ta da aka yi, ko bige ta da aka yi. Duk dai zaluncin da aka wannan dabban, ranar ta alƙiyama Allah zai sa wannan dabban ta rama wannan zaluncin da aka mata. Bayan Allah ya gama wa dabbobi hukunci, sai Allah ya ce kuntum turab, ku zama ƙasa. Sai Allah ya mai da su ƙasa. To shi da Allah ke faɗin nan, shi da kafirai wanda suka saba manzon Allah, suka ƙi biyayya ga sayyidina Rasulullahi. Allah ke cewa allazina kafaru, wanda suka kafirce, Yawaddu wa asaw rasula, suka saba masa yana rasulullahi. Yau mai zan wannan rana yawaddu suna gurin law tasawwa bil ard, da a ce Allah zai daidaita ƙasa da su, Allah zai ce zai zama ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, kuma ba za su ɗore ma Allah magana ba. A ranar ba ƙarya, ranar babu ƙarya. Ran da gaɓoɓi za su yi magana, Allah zai kulle bakin. Ba baki baki ba ne mai ƙarya. To a ranar Allah zai kulle bakin. Bayan Allah kulle bakin, sai gaɓoɓi su ce ai, sai gaɓoɓi su ce ya Allah da ni akai kaza, hannu ce ya Allah da ni akai kaza, ƙafa ce ya Allah da ni akai kaza. Sai baki lokacin da aka tura su jahannama su kafiran, sai baki ce kai ku gaɓoɓi, na yi magana maimakon ku shiru in kare mu saboda mu tsira gaba ɗaya. Ya ce a lokacin da Allah ya baki iko a duniya kika yi magana baki faɗi gaskiya ba, to ni kuma a gaban Allah ba zan ƙarya ba. Duk abin da aka yi da ni zan gaya ma Allah gaskiya, saboda ranar yawma tubala sara'ir, yawma taghabu, ranar kamun ga in ji Allah, ranar tonon asiri, yawma tubala sara'ir kenan. Allah ba shi suna kala kala, saboda ranar firgici ne ranar, amma ga wanda ba su imani ba. Allah ke cewa allazina kafaru, wanda suka kafirce, wa asaw rasula, suka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma idin wannan rana, yawma yaji wanda za su zo, law tasawwa bil ardu, da a ce za a daidaita ƙasa da su, ya tamannuna suna buri bi an yakunu turaba, su zama turbaya, li'izama hauli, saboda girman tsoron ran kiyama, saboda girman wannan rana. Kama fi ayatul ukhra, wa yaqulu kafiru, kafirai ce ya laita ni kuntu turaba, ya kai tuna da ma Allah ya maida mu ƙasa yanda ya maida wa'innan dabbobi ƙasa, da ina ma Allah zai maida mu ƙasa. Saboda sun ga masifa. An tasawwa bil ardu, a daidaita ƙasa da su, wa yakunu turaba, su zama turbaya, wala yaktumuna Allah hadisa, a ranan ba za su ɓoye ma Allah magana ba, ba wani ɓoye-ɓoye, ba za su ɓoye ma Allah magana ba, mimma amilu, daga abin da suka aikata, fi waqti akhir yaktumunahu, a cikin lokacin da suke ɓoye magana a lahira. Yaquluna, suna cewa wallahi ya Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, ma kunna mushriki, ya Allah wallahi ba mu shirka ba. Kaji wai Allah za su ƙarya, wai ya Allah wallahi ya Allah mu ba mushrikai ba ne. Kafiri ne bai ke faɗa wannan magana sai da ya ga musiba. Wai ya Allah wallahi mu ba mushrikai ba ne ya Allah. Ma baina hataini la ayataini, wallahi ya Allah rabbana, ya Ubangijinmu, ma kunna, ba mu kasance ba, mushriki, mun yi tarayya da kai. Hada wannan katmun ɓoyewa ne in ji malam. Wa huna nan qala, sai Allah ce wala yaktumuna Allah hadisa, ayyo ba a ɓoyen magana, li'annahum, cewa su hawalu kitman, sun nemi su ɓoye ma Allah magana. Wallahu Allah rabbana, Ubangijinmu, ma kunna mushriki, mu ba mushrikai ba ne. Fa katama Allahu ala afwahihim, sai Allah ya yimke bakin su, ya toshe wanda bakin nasu da ke ƙarya. Al'abawu gaɓoɓi, fa takallamat, sai ta yi magana, kullum ladaqat, duk gaɓoɓin da ke jikin sai magana. Ido ya ce da shi aka kaza, hanci ya ce da shi aka kaza, ƙafa ya ce da shi aka kaza, hannu ya ce da shi aka kaza. Duk gaɓoɓin da ke cikin su ta gaya wa Allah gaskiya. Kullu jariyatun, kowane gaba na jikin wa'innan kafirai, bima amilat, da abin da ta aikata, fala yaktumuna shay'an, ba za su ɓoye ma Allah komai ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
Allah ce to za mu ce kuma wata magana daban. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, la taqrabu salata, kada ku sace ku kusanci sallah, kada ku kusanci sallah wa antum sukarai, lokacin da kuke maye. Kada ku kusanci sallah alhali kuna maye, hatta ta'lamu ma taqulu, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban, haka nan Allah ce kada ku kusanci masallaci illa abira sabil, sai dai wanda zai tsallake hanya, ma'ana sai dai in hanyar ne za ku bi ku je ku ɗebo ruwa yadda za ku wanka ku samu tsarki. Amma in ba haka ba, to Allah ce in dai kuna cikin jaraba, to masallacin ma kada ku kusance ta, masallacin ma kada ku kusanci masallaci, masallacin ma Allah ce kada ku kusance ta, illa abiran sabili, sai dai in za ku ƙetare ne ku je ku nemo wanda za ku wanka, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Allah ke cewa wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya ne, aw jaa ahadukum min al-ghaidi, ko wani daga cikin ku yana cikin buƙata, aw lamastum nisa, ko kuma kun shafi mata, kun shafi mace, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, in ji Allah, to fatayammamu, Allah ce ku yi taimama, sa'idan, da ƙasa wanda ke taɓa, ɗayyiban, mai tsarki, famsuhu, kun shafa, bi wujuhikum, da fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku. Inna Allah, sai dai Allah, kana kasance afuwan, mai yawan ga afuwa ne, ghafuran, mai yawan gafara ne. Malamai suka ce dalilin saka wannan aya shine lokacin da aka je aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin menene abubuwa da yake kan giyan nan? Sau lokacin shi da wasu yana bakar bai taɓa shan giyan ba, baya sha, wasu da cikin sahabbai ba sa sha, amma sai na Umar shi yana cikin masu sha, amma yana cewa wannan da giyan ba ban arziki ba ce, wannan giyan da muke sha shi bai natsu da ita ba, abin da zai kawo ma da hankali in ka sha ta ka zama wawa, ka zama mara mutunci, wata rana wannan abu sai an haramta mana ita. Shikenan sai aka je aka tambaye sai na Rasulullahi, aka ce ya Rasulullahi, ka mana bayani akan giyan nan mana. Sai ta to ita wannan giya, yas'alunaka anil khamri, ya Rasulullahi, suna tambayan ka akan maganan giya, wal maisir, da caca. Qul, gaya musu ya Rasulullah, fihi ma, a cikin giya da caca, ismun, akwai laifi, kabirin, babba, wa manafi, kuma akwai amfani da nasu ga mutane, akwai amfani sosai ga mutane, amma kuma akwai zunubi mai girma. Eh, me amfaninta? Ita amfanin caca, za ka samu kuɗi ba da wahala ba, ko ba ka ba ne? Eh, in ka sa in ka ci za ka samu kuɗi da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Amfanin caca kenan. Ita kuma amfanin giya, idan ka sha ta, in kana cikin damuwa za ka samu sauƙi, za ka fita daga cikin wannan damuwa, ita giya ba. Eh, amma Allah ta ismun kabirun, laifi ne babba, amma a lokacin Allah bai haramta ta ba. Shikenan Shi kenan, daga cikin sahabbai wasu rashin giya. Wata rana an yi walima, Abdurrahman bin Auf ya yi biki. Abdurrahman bin Auf, sabon manzan Allah, da ya biki sai ya ci walima. Da ya ci walima, aka yi walima, aka sha giya, aka sha giya, aka sha giya, aka tatali giya. Sai aka ce to waye ne? Sai ga sallar magariba ya zo. Sai aka ce to sai na Ali ya mana sallah. Shi kenan, sai na Ali karamallahu wajahu sai ya jagoranci sallah. Da ya jagoranci sallah, sai ya karanta kuliya ayyuhal kafirun. Da ya zo karanta kuliya, duk wajen lalan nan sai shafe ta. Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budu, duk wajen la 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 ya shafe. La a'budu sai ta a'budu ma ta'budu, wala shi ba sai ce wala din. Haka haka kai ya dinga barna. Shikenan, bayan an yi wannan, kawai sai Allah ya saka da aya, ya ce ya sai wannan aya ta sauka. Dalilin saukar da wannan ayan kenan. Bayan nan kuma sai wannan aya ta sauka, sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, la taqrabu salata, kada ku kan ai la tusalli, kada ku sake ku sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. Ma'ana in dai ba sallah za ku yi ba, to ba laifi ku sha giya. Eh, haka Allah ya gaya musu. In dai ba sallah za ku yi ba, za ku iya shanta da daddare ku yi bacci kafin asuba ta watsake ku, ku sallan ku. Za ku iya sha kafin azahar ta watsake, haka haka. To haka suka dinga yi. To wata rana suka dinga yin haka, shikenan sai wata rana aka sake yin wani bikin kuma. Suna cikin, to da aka yi bikin suka sha giyan, suka sha giyan, suka sha giyan, sai suka tuna waƙoƙinsu na jahiliya. Suka fara waƙoƙin nan nasu na jahiliya. To gaba akwai maganganun banza a ciki. To a cikin wannan maganganun banzan da suke ta yi, sai wasu suka gani kamar ana zagin su a ciki, sai faɗa ya kaure tsakanin sahabbai. Suka dinga dukan junansu da muƙamuƙi malam. Aka dinga dukan juna, aka dinga dukan juna, aka jima juna ciwo. Can bayan an gama rikici, sai magana aka kai ƙara wajen manzon Allah. Da aka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ana cikin wannan magana, to ɗaya a ciki giya bata sake shi ba, sai dai ke cewa hal antum illa abidul la'abi, hal antum illa abidul la'abi, hal antum illa abidul. Wannan cikin yake cewa kai dukkan ku bayin ubana ne, dukkan ku nan bayin uba a gaban manzon Allah fa. Wannan ciki yake cewa dukkan ku nan bayin ubana ne. Wai abin da ke faɗa kenan da larabci, hal antum illa abidul la'abi, hal antum illa abidul la'abi, dukkan ku nan bayin ubana ne, dukkan ku nan bayin, wai dukkan su nan bayin babansa ne. Shikenan daga ranan aka hana shan giya kwata-kwata. Allah ya ce to daga nan, daga ranan giya ta zama haramun. A daga ranan Allah ya haramta giya. Allah ya cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuma da gaskiya da Allah, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, ay la tusalli, ka ku sallah, wa antum sukara, ku kuna cikin maye, ay mina sharabi, kuna cikin shan giya, hatta ta'lamu, har sai kun san ma taquluna, abin da kuke faɗi, bi an tashu, sai kun watsake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ce, Allahumma, ya Ubangiji, bayyin lana, ka bayyana mana, fil khamri, a cikin giya, bayanan, bayani kafiya wanda za ta gamsar da mu. Ila ana har zuwa yanzu ma ta bayyana hukuncin giya bai bayyana ba. Babu wasu shashe ya shabu suna sha, idan arada nawmi, in za su yi bacci, waya su wadda ke qabla salati subhi, kamun sallar asuba, fa yusalli, sai sallah, wa bai da sakara, ba cikin maye ba. Wa babu wasu kuma ta yi kamar da suka bar shan giyan ma gaba ɗaya, tun lokacin da aka ce in za a yi sallah ne ba za a sha ba.
Amma ba za a yi sallah ba, za a sha. To wasu tun daga lokacin ma suka daina, amma wasu sai da aka hana gaba ɗaya. Lokacin da wannan ɗabi'a ta faru, suka sha giya, suka yi dake-dake, suka je suna faɗin wannan mugun magana a gaban manzon Allah. Shine daga ranar Allah ya saukar da ayar da ta haramta giyan gaba ɗaya, ta ce har abada. Ita ce aya ta 4. Wai su wadda ke nan cikin suratul Ma'ida. Wala juna, haka nan ba, haka nan wala junuban, haka nan masu janaba, bi ila'i, mutum ya shigar da gabansa a gaban a farjin mace, au inzali, ko kuma ya inzali. To illa abira sabili, sai dai wanda zai wuce masallaci, hanya ne da zai je ɗebo da zai wanka. Amma in ba haka ba, to shari'a ba ta yadda mai janaba ya shiga masallaci ba. Haramun ne mai janaba ya shiga masallaci, sai dai in hanya ne da zai bi da shi ne zai ɗebo wanda zai wanka. Amma in ba haka ba, haramun ne mai janaba ya shiga masallaci, in ji Allah. Allah ce illa abira sabili, sai dai wanda zai ƙetare hanya. La taqrabu salat, kada ku kusanci sallah, wa antum junubun, ku kuna masu janaba, illa mujtazina, sai dai kuna masu ƙetarewa, ai musafirina, kuna masu tafiya, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Falakum, ya tabbata gare ku, an tusalli, ku sallah, izzar tasaltu, idan kun yi wanka. Amma qabla iktisal, amma kafin wanka, fannahyu al qurbani salati, to an hala ku kusanci sallah ba, ai masajid, masallaci, illa abura, sai da ƙetare ta, min gairi makusun makasin, ba tare da zama ba. Idan kana shakasu junuban, idan mutum ya kasance yana da janaba, junuban, to la yadkhulul jannati, la yadkhulul masjid, ba zai shiga masallaci ba, hatta masjid baiti, har masallacin gidansa, ko masallacin a gidan shi yake, ba zai shiga ba, sai dai in hanya ne da zai bi da shi ya shiga gida. Amma in ba haka ba, to haramun ne ya shiga masallaci. La yamkusu, ba zai zauna ba fiye a cikin masallaci, illa abira sabili, sai dai in zai ƙetare fakar kadai. Allah ce wa in kuntum marbai, in ku kasance kuna cikin marasa lafiya, marbai cin ciwo wanda alma'u, ruwa, ya buru, zai cutar da wannan ciwo, to Allah ce au ala safar, ko kuna cikin tafiya, au yi musafiri na kuna matafiya, wa antum junubun, ku kuna masu janaba, au mudisu, ko kuna masu kari, au ja ahadun minkum, ko ɗaya daga cikin ku ya zo, min al-ghairi, yana cikin buƙata, ko makano mutadil liqaba'il hajati, bigire ne da aka tanar da shi don biyan buƙata, aw lamastu nisa, ko kuma ku shafi mata, ai jami'u hunna, kuka jima'i da su, to fa lam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, ta dahar wanda za ku tsarki, lissalati, zuwa ga sallah, ba da tsalin, bayan neman ruwa, wata fiyishi, da yin bincike, kun yi bincike duk inda za ku samu ruwa, ku samu ruwa ba, wa huwa rajul, to an ba ku dama, ma a dama rabin, to kamar wanda yake da ciwo ne wanda in ya taɓa ruwa ciwon nan ba zai warke da wuri ba, ko kuma ciwon nan zai ƙaru, ko kuma zai cutar da shi, to fa tayammamu, sai Allah ce yayi taimama, ai ikitar ikisadu, an yi nufin ba da lokaci, bayan shigar lokaci, sa'idan turba ɗayyiban mai tsarki, turaban turba ɗahiran mai tsarki, fadarbu, ku yi duka, bihi, da hannunku, barbataini, duka guda biyu, famsahu, Allah ce ku yi shafa, bi wujuhikum, a fuskanku, wa aidikum, da hannayenku. Inna Allah, san dai Allah, kana, ya kasance, afuwan, mai yawan ga yafiya ne, gafuran, mai yawan jin kai. To wajen maganar taimaman nan, malamai sun kasu kashi uku. Akwai ahlul zahir, akwai Malikiya, akwai Shafi'iyya. To an yi saɓani, amma duk wanda ka ɗauka yayi, saboda saɓanin malamai ji manzon sallam rahama ne. Sai ku ɗauki to kowa ya dogara da misal Alƙur'ani. Suka ce kamar Shafi'iyya, suka ce to ai Allah ya ce a yi taimama, kuma ya ce Wa famsahu bi aydikum, ko famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum. To hannu ne malamai suka ce in ka shafa zuwa nan hannu ne, ko hannu ba ne? Zuwa nan hannu ne shi ma, ko zuwa nan fa shi ma hannu ne, yawwa. To su Shafi'awa suka ce ai abin da Allah yake nufi, ai shi taimama matsayin alaula ne, yana matsayi ne, matsayi na alula. Saboda haka yanda za ka yi alula zuwa ku'u, shi ma in ka zuwa wa aidikum nan, shi ma dole sai ka zo shi nan zuwa ku'u kenan. A'a, Malikawa suka ce a'a, ai da Allah yana nufin shi taimama yana matsayin alola ne, da sai ya ce to a ebi ƙasa a sa a kai, a ebi ƙasa a sa a fuska, a ebi ƙasa a sa a kunne, a ebi ƙasa a sa a ƙafa. Me yasa bai faɗa haka ba? To tunda alola ai duka ana yi, ko duka sai ka yi. To in dai Malikawa suka ce hujjarsu, in dai yanda Shafi'awa suka ce in dai shi taimama yana matsayin alola ne, saboda yana makofin alola ne, to ai da Allah ce yanda za a yi alolan nan gaba ɗaya, to taimama nan shi ma a yi shi gaba ɗaya. Ba haka Allah yake nufi ba. Allah dai ya kawo ma jama'a sauƙi ne saboda al'ummar manzon Allah samu sauƙi. To su kuma ahlul zahiri suka ce ku yi tattaunawa ku akan ilimi, ba abin da ya dame mu. Mu da tunda Allah ya ce wa aydiyakum, za mu shafa hannu tun daga nan har zuwa nan. Ahlul zahiri kenan. Eh, aga to duk kowa yana da hujja, duk wanda ka ɗauka yayi. In ka yi taimama ya kan hannu da fuska, fala ba'asa. Su kuma ai sai Malikawa suka ce, inda suka kafa hujja suka ce to ai Allah ce wasariqu wasariqati faqta'u aydiyahuma. To ai da aka zo yanke hannun, ai nan aka yanke, ba nan aka yanke ba. Malikawa inda suka tsaya ke su kuma. Eh, su Malikawa suka ce tunda Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, sai Allah ya yanke nan, bai yanke nan ba. To sai suka ɗauki wannan aydiyakum nan suka tsaya ke. Su kuma Shafi'awa suka ce a sai ka zo nan. To duk wanda kai yayi, saboda sabanin malamai rahama ne. An gane ne? Allah taimake mu. Sai yake cewa hadhihi al-ayatu nazalat fi tayammum. Wannan aya ta sauka ne akan taimama. Idza kana al-insan, in dai mutum ya kasance laysa indahu ma'un, babu ruwa tare da shi, aw maradin ko ciwo, maradin ciwo, ajaza wanda ya gajiya, an istimalil ma, ba zai iya taɓa ruwa ba, khafa ya ji tsoron min ziyadatul maradi, in ya taɓa ruwan ciwon shi zai ƙaru, aw hudusi ko kuma faruwar wani ciwon, aw ta'akhkhur bur'ihi, ko in ya taɓa ruwa ciwon nan zai daɗe bai warke ba. To kama qala al-fuqaha'u, kamar yadda malamai suka faɗa, falahu ya samu an tayammima, ya taimama. Wa shine an ya kasudu ya samu sa'idan turbaya tayyiban mai tsarki. Wa sa'idu turbaya tayyiban mai tsarki inda Shafi'i, nan ga Imamu Shafi'i. Kaga na ma san bambanci tsakanin Imamu na Shafi'i da Imamu na Malik, sun san bambanci a cikin turbayan su ma. Shi Shafi'i ya ce dole sai an samu ƙasa, ƙasa sosai ta ƙasa, an san ƙasa ai. Shi kuma Imamu na Malik ya ce a'a, ya ce a'a, ko bango ka samu, ko kan dutse ne, ko baka taɓa komai ba, ka samu kai taimamaka. Kuma kowa yana da hujjar shi. Shi Imam Shafi'i ce, inda Shafi'i shi ne ma yanbutu nabatu akhadhu min qawlihi ma yanbutu fi nabatu. Shi abin da Shafi'i ya ce, abin da ƙasa, abin da tsiro yake fitowa a kai, ai ƙasa ne, in ka shuka za ta tsiro ko? Eh, to abin da ƙasa yake tsirowa da shi, an yi kasuru, wawa shi ne an yi ƙasar ya nufi a sa'idin turbaya ɗayyuban mai daɗi. Wa sa'idu turbaya inda Shafi'i shi ne min ƙauli ga faɗansa, wal baladu, kagare gari, ɗayyibu mai daɗi, ya kharuju nabatu, wanda shi ne yake fitar da tsirrai, bi iznin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Inda Malik kuma, kullu ma zahara ala wajhil ardi, duk abin da ya bayyana a ban ƙasa, kawai ka daka ka yi taimama.
Min ajza'in, daga yanki yanki, min al'arbi, na ƙasa, min turabin, daga turbaya, aw safhatin, ko ƙasan kanwa, aw hajar, ko dutse ma. Duk abin da ka samu kai yayi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Allah ya cewa alam tara ya Rasulullahi, sanin kai kai, ilal ladina, zuwa ga wa'innan utu nasiban, wanda aka ba su rabo, min alkitabi, na daga littafi, su ne Yahudu da Nasara, yashtaruna dalalata, sun sai da shiriya, sun sai bata, wa yuriduna, suna nufin, an tudillu sabila, su bata hanya. Allah ce alam tara ya Rasulullahi, baka sani ba ne? Ai ka sani, sanin kai kai ya Rasulullahi, ilal ladina, zuwa wa'innan utu, wanda aka ba nasiban, ai hazzan rabo, min alkitabi, na daga littafi, wa hum yahudu, su ne Yahudu, yashtaruna dalalata bil huda, sun sai bata da shiriya, wa yuriduna, suna nufi, an tudillu sabila, su bace a hanya. Ai sun ma bace, taqta'u tariqa haqq, su bace hanya na gaskiya, litakunu mislahu, saboda me? Ku zama misalin su. Na'am.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya cewa wallahu, Allah, a'lamu, ya san, bi a'da'ikum, da maƙiyanku, minkum, daga cikinku. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa ya zama mai kiyayewa, wa kafa billahi nasira, Allah ya isa ya zama shine mai taimako. Wallahu, Allah, a'lamu, shine mafi sani, bi a'da'ikum, da maƙiyanku, minkum, daga cikinku. Wallahu, Allah, ai adara, ya san, bil a'da'i, da maƙiyanku, minna, daga cikinku. Fa yukhbirukum, kuma Allah zai ba ku labari, bihim, da su, litajtanibuhum, saboda ku nisance su. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa ya zama hafizan, mai kiyayewa, lakum, gare ku, minhum, daga cikin ku. Wa kafa billahi, Allah ya isa, billahi nasiran, ya zama mai taimako, mani'an, mai anawa, lakum, gare ku, min kaidihim, daga kaidin waɗannan mutane, su ne wa? Yahudu da Nasara. Na'am.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا، ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ci gaba da Yahudawa har yanzu dai, saboda suna da hasada ba Yahudai. Allah ke cewa min alladhina hadu, daga cikin wa'annan Yahudawan ne fa ya Rasulullahi, yuharifuna kalima an mawadihi, su ne suke canza kalma daga inda take, su canza ta, alhali sun san gaskiya. Ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, sun san ka kamar yadda suka san ƴaƴansu, sun san ka, suna da bayaninka a cikin Attaura da cikin Injila da cikin Zabura, duk Allah ya musu bayaninka kuma sun sani, amma saboda hasada suke ɓoyewa. Yuharifuna kalima, suna canza kalma, an mawabihi, daga bigiran da yake. Yaquluna, suna ce, wa yaquluna, suna cewa, Sami'na, mun ji ya Rasulullahi, wa asaina, amma mun ki. Wasu ba ka ji gairin musma'in, wani mai saurare. Wani mai saurare. Wa ra'ina, wa ra'ina, wai wannan ra'ina ɗin su a kalmar su zagi ne, daga ra'unata ne, wauta. Amma ma'ana ra'ina a larabci, asalin lugar larabci, ka dakace mu, saurare mu, wanzurna. Amma a lugarsu daga ra'unata ne, wauta, su zagi ne a wajensu. Ra'ina layyinan, suna karkatarwa, bi alsinatihim, da harsansu, wa la'anan, suna suka, fi dini, a cikin addini. Walau annahu, da a cewa su, qalu, sun ce, sami'ina, mun ji, wa adana, mun bi, wasu ma aka ji, wanzurna, ka saurare mu ya Rasulullahi, lakana khairan lahu. Allah ce da ya zama alheri a wajensu, wa aqwamu, kuma ya fi zama adalci a wajensu. Walakin sai la'anahumullah, Allah ya ga ya la'ance su, ya tsine musu, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Fala yu'minuna, ba za su imani da Allah ba, illa qalil, sai kaɗan. To malamai suka ce lokacin da Allah ya saukar da wannan maganganun masu zafi, yana gaya ma wannan Yahudawa, to a lokacin ne aka ce Abdullahi bin Salam da almajiranci da mabiyansa suka anshi musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa min alladhina hadu, daga cikin wa'annan Yahudawa ne fa, qauman, mutane ne, yuharrifuna ay yughayyiruna kalima, suna jirkita kalmomin Ubangiji, allazi anzalahu Allah fi tawrati, wanda Allah ya saukar a cikin at-Taura, min na'ati Muhammadin, daga sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma wabi'ihi, daga bigiransa, allazi wubi alaiha, wanda aka aje a kanta. Wa yaquluna, suna cewa, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi tsira da aminci Allah sabta gare shi, sami'ina, mun ji, qaulaka, zancenka, wa asaina, mun ki, amarka, al'amarinka. Wasma, kaji, a ghairu musma'in, wani sauraro, du'a'u ai la sabita, ba mu ji ba. Wa yaquluna, suna cewa, ra'ina, kada ka ce mu. Fa qawluhu, alhali an hana su an hidaba biha, garin gaban kalma da wannan muguwar magana, saboda zagi ne. Alhali Allah ya hana su wannan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai kalmatu sabbi fi lokacin, kalma ne na zagi a cikin kalmar su. Min wa'ulati, asalin shi daga wauta ne, ladhi hiya hamaqatu, wauta. Layyinan, suna karkatar da ai tahrifin, suna karkatar da kalmar, bi alsinatin, da harshen su, wa da'anan, suna masu suka, ƙadaran suka, fi dini, a cikin addini, fil islam, a cikin musulunci. Walau annahu, da a cewa su, sami'ina, sun ce, sami'ina, mun ji, wa adana, mun ji, badalan wa asaina, wasu ma aka ji fakar kadai, wanzurna, ka saurare mu ya Rasulullahi, unzurna, ka saurara mana, ila na zuwa da badalan musanya ra'ina, lakana khairan lahum. Allah ce da ya zama alheri a gare su, bima qalu, da abin da suka faɗi, wa aqwamu, kuma shi ya fi adalan adalci. Walakin sai dai la'anahumullah, Allah ya ga ya tsine musu, ab'idahum, ya nisanta su, an rahmati, daga rahmarsa, bi kufrihim, saboda kafircin da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'minuna, Allah ce ba za su imani da kai ba ya Rasulullahi, illa qalil, sai kaɗan. Shine mutanen da muka faɗa, mutanen Abdullahi bin Salam da shi kanshi Abdullahi bin Salam ɗin, su kadai suka musulunta da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan magana da Allah dinga jefa musu, saboda Allah ya yi fushi. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ka san idan kana so ka ga fushin Allah, to ka ƙi ma manzo Allah biyayya. Eh, amma manzo Allah yi magana ka ƙiji, to yanzu Allah zai fushi. Allah ta cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina, ya ku innan mutane, utul kitaba, wanda aka ba littafi, aminu, ku yi imani mana, bima nazzalna, da abin da muke sassaukarwa. Saboda shi zai a ya samu shadda akan zaira, to ba za a ce saukarwa ba, sai da ce sassaukarwa. Lokacin da ake sassaukarwa, ba za a ce an saukar da shi ba, a'a, in an samu zaira shadda, to abin da za ka ce lokacin da ake sassaukarwa, ana saukarwa da shi lokacin kenan, ba lokaci ɗaya ba. Aminu, ku yi imani, bima nazzalna, da abin da muke sassaukarwa, min alquran, na daga alqur'ani. Shi wannan alqur'ani musaddiqan, yana gaskatawa ne fa, lima ma'akum, da abin da ke tare da ku, shine Attaura. Akwai littafin a hannu, kuma yana gaskata abin da ke hannun ku ne. Allah ce min qablu, tun gabanin an naɗa misa wujuwan, mu shafa fuskar, in ji Allah. Tun gabanin mu shafa fuskan ku, wanda wadda ha, Allah ce mu mai da wannan fuskar naku ala adbariya, ta koma baya kamar kera. Aw nal'anhu, ko mu la'ance ku, mu tsine muku, kama la'ana ahli sabt, kamar yadda muka tsine wa masu kamun kifi ranar Asabar. Wa kana amrullah, al'amarin Allah ya kasance fa maf'ulan, abun aikatawa. In Allah ce zai aikata, sai ya aikata. In Allah ce zai aikata, wallahi sai ya aikata. Ya yi ladina, ya ku wa'annan utul kitaba, wanda aka ba littafi, su ne ba Yahudu da Nasara. Aminu, ku yi imani mana, bima nazzalna, da abin da muke sassaukarwa, min alqur'ani, na daga alqur'ani, musaddiqan, shi wannan alqur'ani yana gaskatawa ne, lima ma'akum, da abin da ke tare da ku, min tawrat, na daga at-taura, min qabl, tun gabanin, an nadmisa, mu shafe, wujuhan, fuskokinku, ainihin huwa, mu shafe ta, ma fiye abin da ke cikin fuskar, min al'aini, na daga ido, wal anfi, da hanci, wal hawajibi, da giran ido. Wanda wadda ha, mu mai da wani fuska ta ku ala adbariya, ta koma baya, in ji Allah. Fallata alha, mu sanya wani fuska na ku kal aqafai, kaman keya, fuskar ku ta koma keya, lau ta zama allo wahidan ɗaya. Aulan anhu, ko mu tsine muku, mu la'ance ku, namsahum, mu shafe ku, iratun, ku zama bare, kama la'ana, kama masahana, kama yadda muka shafe asabu sabti, ma abota kamun kifi, qaumi Dawud, mutanen Annabi Dawud. Wa kana amrullahi, al'amar Allah ya kasance, qaba'u, hukuncinsa, maf'ulan, abun aikatawa. Allah tabaraka ta'ala la'ana qauma Dawuda, Allah ya la'anci mutanen Annabi Dawud, allazina itaru fi sabti, wanda suka yi shishigi a cikin kamun kifi ranar Asabar, kama ta kaddama fi suratul Baqara, kamar yadda ya gabatu a cikin suratul Baqara, hakan da gaskiya. La'anahum Dawud alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam ya tsine musu. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud. Allah an ci mutanen da suka kafirce daga bani Isra'ila a bakin Annabi Dawud. Wa Isa ibn Maryam, inna Allah tabaraka wa ta'ala Sannan dai Allah madaukakin sarki ja'ala ya sanya min ibadihi, daga bayinsa, qaumun, wasu mutane, la'anuhum, la'anansu, ka la'anihi, kamar la'anan sa ne tabaraka ta'ala. An gane? Allah ya sanya wasu mutane idan suka tsine ma Allah ne tsine ma. Ja'ala min ibadihi qauman. An gane? Allah ya sanya wasu mutane. An gane? La'anuhum, tsinuwansu, idan suka tsine ma mutanen, to ka la'anihi, kamar Allah ne tsine ma tabaraka ta'ala. Wa du'a'uhum, addu'ansu, ka du'a'ihi tabaraka ta'ala, kamar addu'an Allah ne tabaraka ta'ala. Wa hum khulafa, su ne khalifofin Allah tabaraka ta'ala. Fa inna Dawuda wa Isa kilahuma du'a'uhum ala qaumin wa la'anahum. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, ulaika alladhina lu'inu ala lisani Dawud. Su ne wanda Allah ya tsine ma, amma me? Ta bakin Annabi Dawud wa Isa ibn Maryam. Hum allazina qala ala huna innahum la'anahum bi nafsi. Allah ya la'ance shi da kan, ya la'ance su da kanshi. Lu'ina Dauda wa huwa la'anullah. Tsinun Dauda tsinuwan Allah ne tabaraka ta'ala. Aw alhum, ko kuma muka tsine musu, kama la'anna ahli sabti, kamar yadda muka tsine ma ma'abota kamun kifi ranar Asabar. Wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance maf'ulan, abun aikatawa. Na sau lokaci? To maganin tarihi ne yana da tsawo, mu ci gaba, zai ɗauki mata 30. Eh, Allah kai gobe ba fara gobe. Tarihi ne kusan guda uku a wajen, ko dole sai a tsaya an yi bayani filla filla a kansu.